Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Hurayya, wallafar Aisha Ɗan Sabo. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Hajiya da Sama a hanyar dawowarsu Sama ta saki tsaki. Hajiya Maryama ta kasa jurewa sai da ta tanka. Ni kam Sama, ko me ke damunki ya kamata ki sa zuciyarki salama. Gaisuwar mutuwa muka zo, baki tunanin ita rayuwa gaba ɗaya ba komai ba ce. A tunanina irin son da kike ma Aliyu bai dace ki dinga ƙyamar shiga ciki duk abin da ya shafe shi ba. Ashe son da kike ma Hurayya na ƙarya ne tunda baki ƙaunar mahaifanta. Kuma Sahura mata ce a gurin mahaifinta. Na tabbatar da tare muke a wannan tafiyar, Hurayya ba za ta ji daɗin abin da kika yi mata ba. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Cairo, Egypt. Hurayya ne zaune su uku a ɗakin da yake kwance, ita da hajiyansa da shi kanshi Yazid ɗin. Wayanta ne ya fara ringing, ta ɗaga, ganin namba ɗin Inna Habiba ne. Salamu alaikum. Abinda Inna Habiba ta faɗi kenan, tana dakatawa. Wa alaikum salam Inna, ya kuke? Hurayya ta yi magana cike da ɗokin jin muryar Inna Habiba. Lafiya muke Hurayya, mai jikin? To Allah ya ƙara afuwa, ki gaida shi kin ji? Dama zan sanar da ke ne Allah ya amshi rayuwar Sahura yau kwana 3 kenan. Inna Habiba ta yi magana cike da sanyin murya, tana jin yadda Hurayya ta saki salati. Allah ya ji ƙanta Inna, ya sa ta huta. Allah ya yafa kurakuranta. Ki yi ma malam gaisuwa, zan kira shi zuwa anjima. Hurayya ta yi maganar muryarta na rawa, yayin da hawaye ke bin fuskarta. Mutuwar Babu Saura ya taɓa zuciyanta. Ta aje wayar tana share hawaye. My forever, me ya faru, waye ya mutu? Yazid Mika'il ya tambaya hankalin shi a tashe. Baba Saura ce matar mahaifina Yazid. Ita ce ta rasu bayan ta sha jinya, wai har yau 3. Hurayya ta yi magana muryar ta can ƙasa. Subhanallahi, Allah ya sa ta huta, Allah ya mata rahama, sai haƙuri. Cewa Hajiya Yazid kenan tana duban Hurayya. Shi ma Yazid ɗin gaisuwa ya mata yana rarrashinta. Ko da aka kira malam ta masa gaisuwa, sai da ta ba Yazid da hajiyansa suka yi masa gaisuwa. Bayan wata ɗaya, Yazid Mika'il ne da Hurayya ke zagaye harabar asibitin, hannunsa riƙe da sandunan da ake koyon takawa da su. Ya yi kyau, ya yi fresh, duk raunukan da ya ji sun warke. Jinsa yake cikin farin ciki mara misaltuwa. Sai dai Hurayya tana nuna masa ta fi shi farin ciki da samun lafiyarsa. Kamar yadda hajiyansa ke jin dukkansu ba su kai ta farin ciki ba. Ba su yi tafiya mai tsayi sosai ba, yana daddogara ya samu wani guri ya zauna. Yana faɗin, "Wash my forever, na gaji. Ji nake tamkar ƙafafuwana ba su taɓa taka ƙasa ba. Ba wani nan tashi za ka yi Allah, mu sake zagayawa, ni ba ni son raki." Hurayya ta yi magana tana ƙarasowa inda yake, yana mata murmushi. Zamanta kusa da shi ke da wuya ya kai hannu, ya kwanto da ita jikin shi, hannunsa na zagaye da ƙugunta. My forever, ƙasar nan ya amshe ki gaskiya. Kin ga yadda kika sake kyau kuwa? Ina ga har nan dai za mu dawo yin honeymoon ɗinmu idan na fara cin angwanci na ko baby? Yazid ya yi magana yana yawo da hannuwansa a jikinta yadda yake so. Tuni Hurayya ta soma saba da salon rigimarsa. In dai suna tare su biyu baya barin ta sukuni da salonsa da ke kashe zuciya da gangar jikinta. A Naija, Sama ce a jikin Aliyu ta ɗaura kanta a ƙirjinsa. Wasa yake da gashinta wanda ya sha gyara yana fitar da daddaɗan ƙamshi. Wayarta ne ya ɗauki ruri ta duba agogo. Ƙarfe 10:30 na dare, wayan ta janyo ganin sunan Zakiya. Ya sa ta kara waya a kunne tana faɗin, "Hello Zakiya, lafiya ko kira da daddare haka?" Anti Sama, mommy ce ba lafiya, ga mu a hospital tana ta suma. What? Sama ta faɗi da ƙarfi. Ƙit Zakiya ta katse kiran, jikin Sama har rawa yake ta sake kiran lambar Zakiya. Tai ta ɗagu ta ɗaga wayan ta ji me ke faruwa. Zakiya ce ta ɗaga wayan ba tare da ta yi magana ba. Muryar Sama ta jiyo tana faɗin, "Zakiya, me ya samu Anti Salma?" Suma take ta yi Anti Samha. Sakamakon Daddy ya sanar mata ya yi sabuwar amarya watanni 2 da suka gabata, har matan na ɗauke da ciki a yanzu. Shine ta yanke jiki ta faɗi, sai kuma ta wani ihu da Sama ta saki ne saka Zakiya kasa ƙarasa maganarta. Muryar Sama ta jiyo cikin tashin hankali tana faɗin, "What? Aure fa kika ce Zakiya? Shi daɗin ne ya iya yin sabon aure har wata 2? Da yi, Anti Salma bata sani ba, Daddy ya ci amana Anti Sal." Bata ƙarasa ba Zakiya ta kashe waya cikin takaici, domin ita san bata ga laifin daɗin su ba dan yayi sabon aure. Duk abin da ya faru ta fi ganin laifin mahaifiyanta Anti Salma. Dama ta sanar ma Anti Sama ne don ta razana. Ali dai yayi shiru yana sauraron wayan da Sama ke yi da Zakiya. Ya dube ta bayan ta ajiye wayan, tana fidda hawaye, gaba ɗaya jikinta rawa yake. Ƙoƙarin sauka take daga gadon. Ya sa hannu ya dawo da ita yana faɗin, "Sama, ina zaki je? Me ke faruwa ne wai?" Aliyu, maza ba ku yi ba, maza ba ku da amana ko kaɗan. Kamar Daddy ne zai wa Anti Salma kishiya? Tsofai tsofai da shi har wata 2 da yin aure. Matan na ɗauke da ciki a yanzu.
Kai kai Aliyu, wannan wace irin cin ama? Calm down Samha. Me haka? Wani irin magana kike ne haka? Haramun ne da zaki kira shi da cin amana, ko kuma ƙarin aure da Allah ya halasta masa shine cin amana? Ko kaɗan ban ga laifinsa ba Samha, illa ma farin ciki da ne. Ido waje Samha ke duban Aliyu. Tashin hankalinta ne ya sake ƙaruwa jin kalaman da ke fitowa bakinsa. Me Aliyu ke nufi da cewa ya yi farin ciki da ƙarin auren mijin Anty Salma? Buɗe baki tai tana kallon cikin idanuwansa take faɗin, Aliyu, me kake nufi da cewa ka yi farin ciki da hakan? Saboda ni ma ina kan hanyar yin irin abin da ya yi Samha. Kar ki ɗauka ban san duk abin da ke faruwa ba ne. Tun na daɗe da gane duk wani mummunan hali daga gurin Anty Salma kika ɗauko shi, domin sam ba tarbiyyar da Umma ta yi miki ba kenan. A gurinta kika ɗauki wata mummunan ɗabi'a na rashin girmama miji da ba shi cikakkiyar kulawa. Kuna ganin hakan shine ƴancin ki. Enough Aliyu, ya isa, ya isa hakan, ka bar ni na ji da abin da nake ji a zuciyata mana. Ta yi magana tamkar wata zararriya, tana shirin ƙwace kanta daga jikin Aliyu. Matse ta yana faɗin, wallahi babu inda zaki Samha, saboda ina da buƙatar ki. Baƙin cikin an yi ma Anty Salma kishiya ba zai shafi farin cikin Aliyu ya hana shi abin da zuciyar shi ke muradi ba. Don haka ki ma shiga nutsuwar ki tun wuri. In dai kishiya ce ki sa a ranki, ke ma idan har ba za ki shiga cikin hankalinki ki gyara kurakuranki ba, Aliyu na shirin miki ita nan ba da jimawa ba. Don haka tun wuri ki ma kanki karatun ta nutsu. Hakan da ya faru da uwar taku da kuke koyi da ita shi zai zama izina a gare ku, ke da yaran da ta haifa a cikinta. Aliyu ya ƙare magana yana sake shigar da ita jikinsa. Hannu ya sa yana share hawayenta. Jikinta sosai yake rawa. Manna ta yi da ƙirjinsa ya ba shi damar jin bugun zuciyarta da ƙarfi. Bai damu da ya tsaya rarrashinta ba ta hanyar kalamai ba. Hannuwansa da bakinsa ya shiga aiki da su a kowane sassa na jikinta. Saƙonni yake aika mata masu kashe jiki. Aliyu ya riga ya gama sanin duk wani kafa na weakness ɗin Samha ta wannan fannin, shi yasa bai sha wahala wajen samun biyan buƙatarsa ba. Washe gari har suka gama breakfast, zuciyar Samha ta gaza samun nutsuwa. Tunanin abin da Daddy ya ma Anty Salma da maganganun Ali na daren jiya ke dawo mata. Kenan Ali shi ma zai mata kishiya idan bata sauya hali ba. Kai ina, ya zama dole ta aje komai ta rungumi Aliyu. Tana tsananin ƙaunarsa. Ba za ta iya bari ya mata kishiya a halin yanzu da take jin masifar kishinsa ba. Waya ta ɗaga tana sake neman layin ɗin Zakiya domin jin a wani hali Anty Salma take. Sai daga layin ɗin Zakiya har na Anty Salma ta kira, amma a kashe suke. Aliyu ne ya fito daga bedroom ɗinsa, ya yi wanka ya shirinsa tsaf cikin ƙananan kaya. Sosai ya masifar kyau, kai ka ce matashi ne ɗan shekara 30 a duniya. Dubansa Sama ta cike da shauƙin so da ƙauna. Tana son Aliyu, tana kishinsa. Ta yadda take ji ba za ta iya buɗe ido ta gan shi da wata mace a duniya a matsayin kishiya ba. Dole ne ta miƙe tsaye ta rairaye shi ta bashi dukkanin kulawa irin wacce yake so. Kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kanshi yana jinjina yadda ta tashi hankalinta daga daren jiya zuwa yau. Dan kawai an wa Anty Salma kishiya, bai so sam ya rarrashe ta. Ya fi so abin ya ta damunta, ko hakan zai sa ta gano nata kuskuren da sakacin da take so ta yi, ko ma ya ce ta yi shi. Ya ɗauke kansa yana shirin ficewa abinsa. Wait Aliyu, Sama ta faɗi tana miƙewa tsaye. A hankali take taka ƙafafuwanta har ta isa inda Aliyu ya ja ya tsaya, tare da zuba mata manyan idanuwansa. Har ta ƙaraso gare shi, bata jira komai ba ta sanya kanta ta kwantar bisa ƙirjin shi. Muryarta a sanye take faɗin, please Aliyu, so nake in je gida gurin Umma. Sai kin dawo ki gaida su. Abinda Aliyu ya faɗi kenan yana zare ta daga jikin shi. Tana kallon ya fice abinsa, hakan ya sa ta juyawa zuwa bedroom ɗinta. A gaggauce ta shirya kanta ta zari mayafinta, ta ɗauki key ɗin motarta da handbag ɗinta ta fice. Kusan a tare motocinsu suka fita da na Aliyu wanda ya fito daga shashin Hajiya. Har Sama ta isa gidansu hankalinta da tunaninta na Bauchi. Tana tunanin halin da Anty Salma ke ciki. Kishiya, turƙa shi. Ganin motar Abbansu ya sa ta gane yana gida kenan. Kawai ta shigo a falon gidan ta same su shi da Hajiya Hafsat. Oyoyo my daughter. Alhaji Kabir ya faɗi yana ɗora idanuwansa a kan Samha da ke nufo inda yake zaune. Kusa da shi ta zube tana gaida shi. Abba, ina yini? Ta faɗi tana mai da dubanta gurin Umma. Lafiya lau Sama, ya gida? Ya kika baro Hajiyan Aliyu da shi kanshi? Hope duk kuna lafiya duka. Abban ta yi magana yana dubanta. Murmushi ta tana faɗin, lafiya lau Abba, suna gaishe ku. Sai ka ce gaske. Allah ya sa ma kin ma Hajiya sallama kafin ki fito. In dai a baƙin halin da kika ɗora kanki ne shashasha. Cewa Hajiya Hafsa tana hararar Samha, ko kaɗan ba ta jin daɗin abin da take ma Hajiya Maryama. Haba Hafsatu, kya bari ma ku gaisa kafin ki rufe ta da faɗa ai. Me ke faruwa tsakaninta da Hajiyan Aliyu? Abban ya tambaya yana tsare Samha da idanuwansa. Hakan ya sa ƙirjinta ya fara bugawa. Tsoro ya cika zuciyarta. Ba ta fatan Umma ta sanar masa abin da take wa Hajiyan Aliyu. Sai dai ta makaro.
Domin muryarta ta jiyo tana faɗin, ai Sama sam ba ta girmama Hajiya Alhaji. Duk irin halaccin da ta yi, ta zaɓe ta ta zama surukarta. Amma ɗan yau wai yanzu Hajiya ne Sama ke wa kallon tamkar kishiyarta, abokiyar gaba. Gaisuwa wannan sai ta ma bushi iska an faɗa ma za ta yi wa Hajiya, duk irin ƙaunarta take yi. Ta ƙare magana cike da ɓacin rai, ce take kamar ta rufe Sama da duka. Ita Samara ce ta lalace haka? Ashe baki da mutunci Sama, baki san halacci ba a rayuwarki? Baki san mai ƙaunarki ba? Yaushe kika sauya hali har haka? Abban ta yi magana cikin tsawa, ran shi a ɓace yana huci. Tunda ta yi zama da yayi Salma ta sauya, ka gafarce ni, wallahi tun zuwan Sama Bauchi ta sauya. Ta sauya duk wasu halayyanta masu kyau. Can ta koyo halayyarta rashin girmama miji da uwarsa. Don haka ta ga Salma na yi. Duk ina da labarin komai. Ita take ɗaure musu gindi su yi sakarci da rashin tarbiyya a gidan aurensu. Su raina uwar mijinsu yadda ta raina tata. Hajiya Hafsa ta yi magana cikin ɓacin rai tana duban Sama da ke sharar hawaye. Alhaji Kabir ne ya fara magana cikin faɗa, shi ma yana faɗin, in ko haka ne Sama kin bani kunya, kin kuma ɓata wayanki da kika bari mummunan halin ya Salma ya zama madubi ga taki rayuwar auren. Ina fatan ita ma kin ji yadda ƙarshen sakarcin nata ya zo mata. Mijinta ya mata kishiya da 'yar cikinta, kuma saboda sanin halin baƙin kishinta yasa bai sanar mata ba har aka yi auren. Sai yanzu da amaryar ta sami rabo ya sanar mata. Shine aka kira waya wai ga ta can a gadon asibiti tana ta suma. Yanzu wa gari ya waya? Don haka tun wuri ki shiga hankalinki, ki riƙe mijinki, ki girmama mahaifiyarsa, kada ki bari Aliyu ya yi kwaɗayin sake aure don gazawarki da rashin tarbiyya da kike wa mahaifiyarsa. Kin ji na gaya miki, masu iya magana dai sun ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Alhaji Kabir ya yi magana yana kallon Sama da duk jikinta ya yi sanyi. Maganganun mahaifinta ya shige ta matuƙa. Muryar Umma ta jiyo tana faɗin, ai ni da ma Aliyu zai sake aure, wallahi da na shi mai albarka. Ni san ban so ma har yarinyar nan Hurayya ta gama zamanta a hannunsa bai aure ta ba. Na yi masa kwaɗayinta saboda nutsuwarta. Na san za ta bashi kula da ita wannan shashashar ta gaza bashi. Ko da yake ko yanzu bai ci ba, wallahi idan har baki sauya hali ba ni da kaina zan kira shi in bashi shawarar ya sake wani auren. Cikin firgici da tashin hankali Sama ke duban uwarta. Ko kaɗan babu alamun wasa a maganarta, abin da ya sake tada hankalin Sama ta fashe da kuka tana faɗin, dan Allah Umma kar ki min haka, wallahi zan gyara komai, zan bi Hajiya in ba ta haƙuri. Wallahi Umma ina son Aliyu sosai, ina kishin sa, ba zan iya ganin Aliyu da wata mace ba. Wallahi mutuwa zan idan Aliyu ya sake au. Rufe mata mutane baki mara kunyar banza. Kin san da hakan kika kasa kula da shi? Babu yadda bai ki ajiye aiki ba ki bi shi Abuja dan ya dinga samun kulawar ki kinki. Ko miyar ki da shi oho. Ya ce ki yi kasuwanci, ki bar aikin kanki, kullum kina hanyar ofis, mijinki na can yana buƙatar ki a kusa da shi. Wallahi Samha, ba dan Ali nitsatse ba ne, irin ku ne ke jefa mazajen ku a yawon banza. Wallahi tun wuri ki shiga hankalinki Samha. Umma ta ƙare magana tana barin falon. Alhaji Kabir ya dubi Sama yana faɗin, Sama ki gyara halinki please. Duk maganar da Hajiya Hafsa ke yi gaskiya ne. Ki yi ma kanki faɗa. Ke ba ƙaramar yarinya ba ce a yanzu. Allah ya muku albarka, ni zan fita sai na dawo. A da lafiya Abba. Sama ta faɗi tana miƙewa ta hau kujera ta kwanta tare da limshe idanuwanta. Duniyar nan tunanin da nazarin yadda ya kamata ta gyara rayuwar aurenta take. Tun kafin Ali ya fara tunanin yi mata kishiya, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Cairo, Egypt. Hurayya ce ke goga Yazid Mika'il wani magani a bayansa. A hankali take saka lallausan hannunta tana dirza maganin, yana shiga cikin ƙashin bayansa. Sosai yake jin daɗin wannan maganin, domin shi ya taimaka wajen warware ciwon da ƙashin bayan ke masa, sakamakon buguwan da ya samu a gurin, wanda a yanzu ya zama tarihi. Kaɗan-kaɗan kawai gurin kan masa ciwo. Shi ma da zarar Hurayya ta shafa masa maganin yake neman ciwon ya rasa. Riga ta miƙo masa bayan ta gama shafa masa maganin domin ya saka. Ba mu so ya karɓi rigar, idanuwansa na kan ƙirjinta wanda ya cika taf da dukiyar Fulani, wanda yanayin da rigar body ɗin ya yi a jikinta ya sake ba su damar bayyana kansu. Har ya idda sanya rigar kafin ya kai hannunsa ya janyo ta zuwa jikinsa. A hankali ya kai baki ya sumbaci abin da ya tsone idanuwansa tare da shaƙo wani daddaɗan ƙamshi na musamman daga gurin. Ganin ya fara dagula lissafinta da salonsa ya sa ta zare jikinta daga nashi. Idanuwanta a ƙasa yake, ta ƙi dubansa kamar yadda shi yake kallonta cike da shauƙi da sha'awarta da kullum ke sake ninkuwa a zuciyarsa. My pure heart, tashi za ka yi mu fita zagaye fa, duka yau baka wani tattaka na a zo a gani ba. A shagwaɓe ta yi magana tana ɗora narkakkun idanuwanta a kansa. Tana miƙewa tsaye ta nufi inda sandan koyon tafiyan nasa suke. Ɗaukowa ta yi ta bashi, ya sa su a hammatarsa tare da tashi tsaye. A hankali yake dogarawa tana biye da shi har suka fita ɗakin. Gaba ɗaya yau Hajiya bata leƙo asibitin ba.
Ta ba su dama su sake sosai. Tunda ta ga Yazid ɗin ya samu sauƙi sosai, kaɗan ya rage ya fara taka ƙafar ma ba tare da ya riƙe komai ba. Sai da Hurayya ta tabbatar ya taka ƙafar sosai kamar yadda ya kamata, sannan suka samu wani guri suka zauna suna hutawa. Hira suka mai cike da nishaɗi da ƙaunar juna. Burin Hurayya bai wuce Yazid ya sake samun isasshiyar lafiya su bar ƙasar ba, domin ta gaji, hankalinta ya koma gida da karatunta wanda ya wuce sosai, har tana ƙoƙarin ta yi losing semester guda. Zaid ne ya taho sakamakon hango su da yayi bayan ya sha neman su. Shigowarsa hospital ɗin kenan da Hajiya suka tadda ba sa nan, shine ya fito neman su. A tare suka koma ɗakin da Yazid ɗin ke jinya gurin Hajiya. Suka ci gaba da hirarsu cikin nishaɗi. Cikin hirar Hajiya ke sanar da su jibi za ta bar su ta koma gida Najeriya tunda Yazid ɗin ya samu sauƙi. A shagwaɓe Hurayya ta dube ta tana faɗin, "Kai Mommy, ina sha zaki jira mu tafi gaba ɗaya. Gaskiya Mommy, zaki bar mu da kewarki, da dai kin yi haƙuri har a sallame mu koma gaba ɗaya." Habawa ‘'yata Hurayya, ai ma na yi ƙoƙari, shi ma daɗin Yazid baki ganin ya yi ƙoƙari, yana buƙatar kulawata, ba shi da wata matar sai ni. Dole in koma in kula da abina. Hajiyan Yazid ta yi magana tana murmushi sosai. Yazid ya dube ta yana faɗin, "Haka ne Mommy, gaskiya Daddy ya yi ƙoƙari, amma za mu yi missing ɗinki. But ni ma na yi wani tunani, daga nan idan an bani sallama, Zaid kawai zai koma gida, ni da Hurayya za mu wuce Spain." Da sauri Hurayya ta dubi Biwa Mika'il, cikin sa'a shi ma idanuwansa na kanta. Hakan ya sa suka haɗa idanuwa, ya wani kashe mata nashi idon. Yana jifanta da murmushi. Muryar Zaid suka jiyo yana faɗin, "Kai amma fa guy ɗin nan kayi tunani mai kyau. Gara daga nan ku ɗaga zuwa honeymoon ɗin, domin da zarar kun koma gida Naija, 'yan zuwa dubiya kawai sun isa su hana ka cikakkiyar hutawa. Gaskiya Biwai kayi tunani." Hajiya ne suka je tana faɗin, "Eh, hakan ma yayi. Ni dai nan da kwana 2 zan wuce." Bayan kwana 2, Hajiya Halima ne da Hurayya tare da Zaid suka rako ta zuwa airport. Can suka baro Yazid shi kaɗai yana tattakawa a gurin da ya saba zagayawa. Hurayya ji take tamkar ta bi Hajiyan su koma tare. Gaba ɗaya ji take hankalinta ya yi gida. Sai dai ta tuna rabin ranta Biwa Mika'il na nan, ya zama dole ta kasance tare da abinta, domin ya fi kowa buƙatar ta a yanzu. Haka suka yi sallama da Hajiya suka koma. Zuciyan Hurayya na ji za ta yi kewan Hajiya, domin mace ce mai kirki da kawaici. Tana nuna mata so tamkar yadda take son Yazid. Halayyarta na kirki da kawaici, haɗi da kau da kai yana yawan tuno ma Hurayya Hajiyanta, wato Hajiya Maryama. Ƙarfe 12 na rana jirgi ya sauke Hajiyan Yazid Mika'il a airport, babban birnin tarayya Abuja. Kamariya ita ce ta zo tarbarta tare da direba. Kai tsaye suka wuce gidan auren Kamariya da ke Maitama a nan Abuja. Bayan Hajiya ta yi wanka ta huta ne aka gabatar mata da abinci. Tana ci suna tattauna irin nasarar da aka samu sosai akan fita da Yazid ɗin ƙasar Cairo. Sosai Kamariya ta yi farin ciki da hakan, ta kuma ji daɗin shawarar da Yazid ya yanke na ƙin dawowa ƙasar da zai yi har sai sun gama yawon amarcinsu. Washe gari Hajiya ta sake bin jirgin ƙarfe 9 zuwa Bauchi. Cike take da ɗokin dawowarta, hankalinta kuma a kwance yake da samun lafiyar Yazid ɗinta. A Gombe kuwa, dawowar Samha kenan daga gurin aiki. Bayan ta yi fakin ta fito ne, kai tsaye ta nufi sashin Hajiya Ali, domin a yau take so ta roƙi gafararta akan abin da ta dinga yi mata na rashin kyautatawa. A waje ta samu Hajiya bisa kafet da take shimfiɗa idan ta so shan iska abinta. Gefenta Iya mai aiki ce, suna hirarsu hankali kwance. Hibba tuni an kai ta Islamiyya, hakan ya sa sashin ya tsit. Sallama Sama suka amsa, ta ƙarasa shigowa. Nan bisa kafet ɗin ta zube tana gaida Hajiya tare da Iya cikin girmamawa, kuma fuskanta a sake. Hakan ya baiwa Iya mamaki, abin da bata saba gani ba. Hajiya Maryama ta amsa cikin fara'a da sakin fuska, tana faɗin, "Sannu da dawowa, ya aikin?" "Lafiya lau Hajiya, wallahi gurinki na shigo musamman, ina so mu yi magana." Sama ta faɗi tana duban Hajiyan a sanyaye. "Ok, to mu je ciki. Ina zuwa ko?" Cewan Hajiya tana miƙewa tsaye. "Hajiya, na zo ne in nemi gafara akan irin abin da na dinga yi na rashin kyautatawa a gare ki. Haƙiƙa na yi kuskure kuma ban kyauta ba, ki yi haƙuri ki yafe min tare da bani damar gyara kuskure na. Sharrin shaiɗan ne da kuma zugan mutane, amma na gane gaskiya yanzu. Ki yi haƙuri ki yafe abin da ya wuce a baya." Sama ta ƙara magana cike da nadama sosai. Farin ciki ne ya lulluɓe zuciyar Hajiya. Cikin murna ta dubi Sama tana faɗin, "Ba komi Sama, komi ya wuce. Na kuma ji daɗi da kika gano kuskurenki, har kika zo gare ni neman gafara. Ban taɓa kullatar ki a rai ba. Fata na a kullum shine Allah ya ganar da ke gaskiya, ki fahimci ni mai ƙaunar ki ce ba kishiyar da kika ɗauke ni ba. Ni a matsayin ‘ya nake kallon ki ba surka ba Sama. Allah ya sake nuna miki daidai. Ki kula ki daina biye wata mutane wannan zamanin. Da yawa mutane sun lalace Samha. Babu alkhairi a zukatansu, dole sai ka yi taka tsantsan da mutane da za su dinga baka shawara. Allah ya albarka, na gode sosai kin ji. Hajiya Maryama Ta ƙare magana cikin farin ciki. Sama ma ta bar shashin tana jin zuciyarta wasai, tana tuno irin alkhairan da Hajiya ta dinga yi mata a baya, har ta zama silar mallakar Aliyu gare ta. Tana jin nadama yadda ta rintsa idanuwanta, ta manta da hakan, tana biye wa son zuciya. A yanzu kam za ta rungumi Aliyu da Hajiya ta ba mijinta dukkanin kulawa. Da zarar ta tunar da abin da daɗin su Zakiya ya yi ma Anti Salma, take jin duniya na juya mata. Dole ne ma ta ziyarci Bauchi a ƙarshen satin nan domin ganin a wani hali Anti Salman ke ciki. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Hurayya, wallafar Aishat Ɗan Sabo. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
Zuciya ta faɗa.
Zuciya ta